G-Fresh ya yi raddi ga masu magana kan aurensu da Sadiya. Ali Nuhu ya yi bayanin waƙar Wa Zai Baka Bayan Annabi. Batun waƙar Wa Zai Baka Bayan Annabi da Ali Nuhu ya hau da ta haddasa cece-kucen da aka daɗe wani abu bai haddasa irinta a cikin addini ba. Lamarin ya kai ga kafartawa, barazanar kisa, barazanar kamun hukuma, wanda aka shafe sama da wata ɗaya ana ta musayar yawu tsakanin Izala da 'yan ɗariƙa kan wannan batu. Ba kuma ya haddasa cece-kucen ba illa kalmar Wa Zai Baka Bayan Annabi da yin Izala da wasu daga cikin mabiya ɗariƙun ma suke ganin ba daidai ba ce, domin kalmar ta kore Allah daga cikin masu bayarwa. An ayyana Annabi sallallahu alaihi wasallam a matsayin shi kaɗai yake bayarwa, wanda kuma suke ganin hakan ya ci karo da ayar iyaka na abudu iyaka nasta'in da sauran ayoyin da suke tabbatar da Allah ne kaɗai mai iko akan komai. Yayin da wani ɓangaren kuma wasu ke ganin halaccin neman taimakon Annabi domin ba mai raba Allah da Annabi, inda wasu ma ke ganin inkarin hakan kamar son bice darajar Annabi ne, wanda har hakan ya kai ga wani malami ya yi jawabin da ake ganin ya yi rashin ladabi ga Annabi, wanda hakan ya sa aka so yi masa ƴar irin wanda aka yi wa Abdul Jabbar, daga bisani kuma aka janye. Ko da dai ainihin mawaƙin waƙar ya fito ya bayanin cewa shi fa abin da waƙarsa take nufi daban da abin da aka fassara ta da shi. Hakan bai sa ƙura ta lafa ba, inda lamarin haka kawo zuwa yanzu ba daina musayar martani tsakanin malaman Izala da na ɗariƙa ba. A jiya tsakuran wani bidiyo na live ɗin da jarumi Ali Nuhu yayi yana amsa tambayoyi daga masoyansa. Wani ya masa tambaya game da batun waƙar, inda shi ma Ali Nuhu yayi nasa ƙarin hasken da cewa:
Wa zai baka bayan Annabi?
To bayan shi kuma sai wanne?
To sai na tuna na bayan da nake capturing da.
Ba za ka tsaya saboda abu ɗaya da kai baka fahimta ba. Simple tambaya zan yi maka. A cikin nan adam da yake duniyan nan, ko wanda ya taɓa rayuwa a duniyan nan, akwai wanda zai iya maka wani abu, zai iya roƙa ma wata alfarma a wajen Allah ko ya roƙa ma wani abu banda Annabi? A cikin ɗan adam. Dan mu ba da Allah muke ba, da ɗan adam muke. Shi wanda ya buɗe baki wa a ce wa zai baka, Allah zaka kalla ka ce wa banda raini? So simple, abu ne simple, ya kamata a tambayi mutum menene ma'anar wannan abin kafin a yanke hukunci. Amma da wanda yanke hukunci a so babu wani kuskure a nan.
Bare ni ba ne ka ce Allah ya baka direct, bare ni ba ne.
A'a, a raini ne ka ce wa Allah wa. Raini ne ka ce wa Allah wa. Ai daga jin an ce wa, dan adam ake nufi ba Allah ba. Simple. So na fata ka fahimta ko?
A'a, yanzu idan na tambaye ka, a'a, yanzu misali idan na tambaye ka na ce maka
So da kai ba dan Allah ka tambaye ni, ni ne abin nan, ni ka tambaya na baka ma'anar abin da nake yi, sai dai kuma musu kake so sai kai musu. Ni kuma musu bani da lokacin sa. Kaji? Na gode Salahuddin.
To, da fatan Allah ya ƙara ma Annabi daraja ya kuma ƙara mana bin Allah kamar yadda ya umarci mu ba tare da ƙetare iyaka ba. Game da masu cece kuce kan rikicin da ya kaure tsakanin G-Fresh da Sadiya Haruna suna tab da aure. G-Fresh din ya fito ya yi martani ga masu maganganun, inda ya musanta batun tana bashi wahala ko tana juya shi, inda ya ce:
Waɗanda suke cewa suna tausaya mini wai a hannun matata, me ya faru, me ya faru, wai ina cikin wani hali, ina cikin menene, tana azabtar da ni, dan Allah dan Annabi me yasa ba ku da imani? Me yasa ba ku da imani? Yanzu ni ka kalle ni ka ce min wai ina cikin wani hali. Wai by the way, wai dan Allah dan Annabi wannan auren namu wani ne zai yi mana, ko kuma wani ne muka ce ya mana, ko kuma wani ne muka ce ya bamu gurin zama, ko wani ne muka ce ya bamu abinci, ko wani ne muka ce ya taimaka mana? Dan Allah dan Annabi me haka? Me haka? Tun safe sai kafe live ake. Mutanen da na san su, Allah na gode ma da Allah ya nuna mini wasu wanda suna tare da su kawai naga suna bidiyo suna zagi na, suna zuwa kan live suna zagin mu ni da matata. Me ya faru? Me na tare? Me muka tare muku? Me haka? Ni ina ganin ku, ina ganin mutuncin ku, amma kawai yau an waye gari naga akan live. Kun san ina makalewa akan katanga fa? Akan live din waye da akan live din waye, menene? Kowa ya je ji da matsalar gabansa mana. Kowa ya je ji da matsalar gabansa dan Allah dan Annabi. Sannan maganar wai maganar da muke cewa aljanu menene, wannan magana ce ta wasa. Kun gane? Aljanu fonsto ko aljanu menene ko aljanu menene, nace aljanin ya zo mare shi. Ku kuna jin maganar wasa ba ku san maganar wasa ba ne? Magana muke ta wasa fa. Kun gane? To dan Allah dan Annabi ku taimaka ku dinga fita daga cikin abin da babu ruwanku.
Duk wanda ya shiga hurumin aure ya shiga hurumin Ubangiji. Yawwa. Aure ba wasa ba ne, me faru? Da Allah dan Annabi, masoyan mu kuma muna gode muku, yawwa. Amma akwai wanda suke claiming su masoyana ne ma, suna tare da ni, ina ɗauko su akan live ɗina, ƙarshe na gane zagi na suke. Na ji su da kunne na, ba wai gaya mun akai ba. Ba wani ne ya gaya mun ba. Sweetheart. So sorry, sweetheart. Okay? Ki yi haƙuri.
About what?
Duk abin da mutane suke mana, ki yi haƙuri.
Masoya, muna muku fata alkhairi.
Wani abin ni na ja miki, wani abin ke kin ja min. Zage-zage dai ga sunan, babu kai babu gindi. So da
Allah a yi ƙoƙari a kama sana'a kawai. Idan mutum yana da sana'an yi, babu yadda zaka ga yana interfere a cikin rayuwar mutum. Abin da ma babu ruwanka, abin da ma baka san ya aka fara ba, ballantane a gama. So muna masoya fatan alkhairi.
Mun gode sosai.
Ubangiji Allah ya sa mu yi tabbataccen tuba kafin mu koma zuwa ga Rabbana. Mutuwa ma ake yi, mu so junan mu.
For real, wallahi tallahi.
Why all this?
Sweetheart, za mu je ziyarar makabartar can ma.
Mutuwa ake. Insha Allah. So,
So da Allah, thanks a lot, guys.
Sai dai daga ɓangaren masu tsokacin kuwa sai abin da ya gaba, inda wannan mabocin TikTok ɗin ma da ake kira da munafikin TikTok ya bayyana in dai aka yi auren sai ya daina TikTok saboda tabbacin ba za a yi ba. Mutane dai na ta bayyana ra'ayoyinsu.
To, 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 ni ba na gaya muku na ce ba za a auren nan ba? Na ce muku ba za a auren nan ba. Kai, wallahi auren nan ba za a yi shi ba. Auren nan ba za a yi shi ba. In kuma kuna cewa za a yi auren nan, to mu je a yi auren magani. Sadiya Haruna ba za ta auri G Fresh ba. Ina da tabbaci masu yawa a kai, kuma ina da hujjoji masu yawa. Sadiya Haruna ba za ta auri G Fresh ba. Har idan kuma aka auren nan, auren nan ya tabbata saura kwana 3. Har idan auren G Fresh da Al'amin ya tabbata, to na rantsa da Allah na wa TikTok na daina yin shi har abada, na yi wannan alƙawarin. In kuma duk mutum da ke ganin cewa auren nan zai tabbata, to mu zuba ni da shi, mu je zuwa mu gani. Nan fa alif ne da aka yi jiya da dare. Ka duba wai kashi, dan Allah ne, wai za ta ga, wai zai ga mata lokacin da yake kashi. Dan Allah ku ji lalacewa, in ba ma rashin ma wannan ba. Kai ya ba G Fresh da Allah nabi, kana bani mamaki wallahi, kana zubar da mutuncin, kana zubar da kimarka, kana zubar da burinka na maza. Ka ɗauki ka cikakken namiji ne ba kai ba.
Hi, salamu alaikum. Lifestyle ina nan nake ci ma congratulating Sadiya Haruna da G-Fresh. Wai su mutane suka fito, ye ina ruwanki, ye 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 ye, ina ruwanki, ai asada ne kaza kaza. A'a, ba kwa ganewa ne. Shawara zan ba Sadiya Haruna, shawara da situation that in ke 'yar kasuwa ne, in kina neman suna, ko kin ga tauraron ki yayi sanyi, tunda ke baki da talent, talent naki guda ɗaya ne, ki fito ki rawan gwatso ki yi kaza, shine talent naki. Kuma aka hana ki, an sa miki ido. So you don't have, baki da wani talent da zaki display. So kina neman mai talent, it's easier for you ki biya. Zo ka mun aiki kaza, ko zo mu haɗa kai, zan baka kuɗi kaza. Zai yadda. In ma kuna mutunci, zaki use advantage mutuncin nan ki biya. Amma na ji wannan guzuman, me sunanta na Rashida. Sai ki fito ki ce wai a'a, ya zo ya same ta ne, ya ce zai yi sunanta, zai nema followers. Ai mai faɗa wawa ne, mai ci ba wawa ba ne, my dear. My dear guzuma, maganan ki bai yi ba. Ki koma ki sake ki zauna, za ki magana ki dinga tauna magana kafin ki yi. Ai zai yana neman suna ne, ko kuma kun yi using nashi ne. Ku wawayu ne, ya ɗaure muku ka, ai da ya zo ya ce zai nema suna, ya ce zai gaya ma duniya kuna suna soyayya, me yasa ta yadda da shi? Me yasa za ta yadda da magana? Kamar ni mutum zai same ce ina son suna da ke Aisha, amma ina so in yi kalma soyayya, akan me zan yadda da wannan magana? Ai wannan ba abun wasa ba ne. Me yasa ta yadda? Sanda kuka ga ya gama aiki, aikin da kuke so yayi ya gama, kuka gama amfani da shi, tukuna za ku fito ku ce ba wani magana aure, ba soyayya, ba kaza. Ai ya ce zai nemi suna, ina da sunan shi, yana da followers na shi. Me yasa ta yadda tun farko? Saboda yanzu ta ga ta gama da shi, ta yanzu ta don yanzu an fara ne fa. Sada ba ta fara ba ne. Za ta mishi cin mutuncin da naira 5 ba za ku siye shi ba. Shi kuma ba mai son rigima ba ne, kawai yana bin sa hankali. Duban da ta yi live take ta surutu, ai use and dump ne. Wallahi ba ku mishi adalci ba. Da ke Rashida, Da kika fito kina cewa a bar magana kaza kaza kaza. In Sadiya ta ba ta da kai, ke ba ki da kai, ba za ki ba ta shawara ki ce a'a kake da using ya ce kuna soyayya. Soyayya fa har yan uwansa sun zo gidanta ta ce ga yan uwan mijina, ita ma da bakinta tana ce mijina. Wannan wani irin wasa ne ko kuma wannan wani irin talent ne da za ta fito? Yanzu kun gama amfani da shi kenan, kun yi dumping nashi, ba komai, Allah zai saka mishi. Yanzu kuma abin da kike nan kowa ba zai so ya raɓe ki ba saboda ya san ke use and dump ne. Wani ya ce justice for Jeffrey. A'a, justice for Jeffrey shi ne fita harkar su kawai. Kafin abin ya yi zurfi ya fita, tunda ya ga sun fara rashin mutunci ya fita harkar su, tunda sun fara dasa life suna ci mai mutunci ya fita harkar su. Shi ɗin to wani irin soyayya ne wannan? Kullum ta ce wai kai sweetheart, wani ya ce in fita harkanka kaza kaza kaza, tunda ga ke kin zama Virgin Mary. Kin zama Virgin Mary, kin zama abin kwai wanda kowa irin like irin ana bala'in son kin nan. Daga jin magan kalaman ma ka san da yaudara da rashin ya kamata. Kai, wayannan mutanen ba su yi ba wallahi wallahi. Sadiya Haruna, ki daina halinki nan, ba kyau. Ai za ku duba da wanda take harka da su a baya ya suka ƙare. Ko ita wannan guzuman ma da ta sa ta a gaba, ita Rashida. Da ku ji su suma. Ai shi duk tagon da ake in ba ana yi na Allah, ana yi na munafinci ne. Wallahi ba su wanye lafiya ba. Da su ji abin da kuka mishi nan sai Allah ya bi mai aikinsa. Kar ku ga laifin shi wallahi. Wasu suna cewa ai kwaɗayi ne, aiki yake yi. Aikin ga inda yake haka shi kuma sana'ar shi kenan. You understand? Like yana ganin kamanta zai abin zai bulle mishi. Ita abin da ta zo mishi da shi kenan da yaudara da aure. Shi kuma bai gane ba. Kar ku ga laifin shi. Wallahi da rabo za a cuce shi ne dai kawai. Amma Allah zai saka mishi. Ka fita haka guzumayen nan, wallahi ka fita haka su. Wannan ba sawoyinka ba ne. Tatattu 'yan bariki ne cikakku, ka fita hakan su. Shawara kenan, ba wani justice for him, kawai fita hakan su.
Sun yi hadda.
Wallahi sun yi haddan. Wayannan hadda wani ɗauko voice na wata mata mishi voice sai tura mata. Ta ce kai ma kana da naka G Fresh, wallahi kai ma kana da naka. Amma aikin gama ya gama. Shawaran da zan baka shine ka je asibiti ka duba kanka in baka kwashe infection ba. Ka duba kanka. So ka duba kanka gaskiya, amma Allah sai ya saka maka. Ai na gaya mata nace in ta mishi don pan use, wallahi za mu zo nan za mu. Ai na gaya mata nace Allah ya sa dai ba don pan use zaki mishi ba. Don wallahi sai mu ba mu batta ba. Ai kuwa in ile za yi. Ni na san za yi, tabbas ne. Wannan for sure banka ne za ta mishi don pan use. Sadiya ne fa. Sadiya ne fa. Abawa. Ai mai iya mata sai Allah. Kuma wallahi ki daina halinki nan baka kowa gudun ki zai dinga yi. Ki nemi wani talent, wannan ba talent ba, duk wanda ya ce miki wannan talent ne wallahi tallahi da kiki ne ya educated.
Assalamu alaikum wa rahmatullah. Sunana Abdullahi Yunus, shugaban cibiyar magani na Kashful Alil.
Ina masu fama da matsalar sikila, watan borin jini, Kashiful Alil sun yi bincike tare da samar da magunguna ga masu wannan larura ta sikila. Za su yi amfani da shi kuma a dace, kamar yadda wasu da dama suka yi, suka ji daɗin magungunan wannan cibiya. Su ma ma'aurata da suka yi aure tsawon lokaci ba tare da samun rabo ba, bayan ziyartar wannan cibiya, kwalliya ta biya kuɗin sabulu.
Binciken cibiyar ta gano manyan matsaloli har guda 20 da ke faruwa da lafiyar mutanen da ke da ɗabi'ar biya wa kansu buƙata ta ɓangaren sha'awa, wato istimina'i. Domin wannan ɗabi'a ta biya wa kai buƙata kan haifar da rashin haihuwa ga masu aikata ta, daga kan maza har zuwa mata.
Cibiya ce da ta ƙware wajen samar muku da magungunan ba da tazarar haihuwa waɗanda aka gano su bisa ga bincike na Islama. Ku jarraba magungunansu domin samun waraka daga dukkanin matsalolinku.
Za ku same mu a Maiduguri, babban layi, daidai masallacin Yarobawa, saman Bene, shago mai namba 1. A cikin garin Kano muna cikin Maria Plaza, shago mai namba 100 da ke kan titin Zoo Road, daura da Sahad Store. A babban birnin tarayya Abuja muna Kuje Tipper Garage, titin Union Home, cikin P&D Plaza.
A jihar Lagos muna Owo Street, Morikas cikin Agege. Sannan a jihar Gombe muna Gadan Malale Biu Road cikin Ummi Plaza. A cikin garin Katsina muna Ƙofar Ƙaura daidai Riyadul Qur'an cikin Aminu Ɗan Baba Plaza. Sannan a garin Kaduna muna Hayin Rigasa PRP cikin Musayyab Plaza. A cikin garin Bauchi kuwa muna cikin AIB Plaza, shago mai namba 12 kusa da masallacin Izala da ke Gwallaga. A Sokoto birnin Shehu kuwa muna Ƙofar Taramniya layin kan wuri Makera Plaza, shago mai namba 25. Sannan a jihar Adamawa muna garin Mubi, Benin Alhaji Usman Giwa da ke bakin kasuwa. A jamhuriyar Niger muna birnin Yamai, Rond Point Police Secor bayan likitan Makka. Sannan a Maradi ta jamhuriyar Niger muna daura da tsohuwar likitan Makka, Grand Marche de Maradi. Sannan za ku iya bibiyar mu a shafukanmu na sada zumunta kamar haka.